Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin masana'antar Kano, wato Naziru Sarkin Waƙa. Yayin da muka hango zuwan wani maroƙi wajensa yana irin wasu maganganu, sai kuma hakan ya bar baya da ƙura. To ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa domin jin me yake faruwa a dangane da wannan lamari. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Lalle wannan maroƙi ya zo ya yi roƙonsa a bakin tsini, sai dai waɗansu kuma suna cewa ba maroƙi ba ne, kawai mutum ne irin masu son barkwancin nan ya zo yana taɓa Naziru Sarkin Waƙa. To daga wannan magana da ya yi da irin wa'annan maganganu da ya yi cewa ya fi ƙarfin maƙiyansa da kaza kaza dai haka dai irin wa'anda dai ake yi na siffar yanayin roƙo. To wannan kuma sai ya ba da damar da mutane suke cewa lallai babu shakka wannan al'amari yana yi ne da waɗansu waɗanda suke sun kasance na kusa da Naziru Sarkin Waƙan ne kuma ba sa son ci gabansa ko motsinsa, da kuma waɗanda suke sun kasance maƙiyan Naziru Sarkin Waƙan ne waɗanda suke a bayyane. Duba da cewa maganganu yake irin wanda ya ga dama, yake cewa lallai babu shakka ka zama kogi wanda a ɗebe ka dai da wuya, kuma duk dai hasada mai hasada, to fa Allah Subhanahu Ta'ala ya yi a nan wajen ya ajiye mutum mutum wanda yake mai gina mutane, dubi gida, dubi motoci, dubi kaza kaza kaza. Lalle babu shakka Naziru Sarkin Waƙa ka zama gagarau kuma ka zama gagara kundum ya kundum. Lalle babu shakka dole ne mutane su dinga zage-zage a kanka da irin maganganu waɗanda suka ga dama, saboda ai Allah Subhanahu Wata'ala ya ma komai da ake nema. Ga ka matashi, ga ka saurayi, ga ka sarki. To duba da wannan yanayi ne da cewa lalle in dai maƙiyi bai kai nesa ba sai ya fito da ƙiyayyarsa fili ya nuna ma Naziru Sarkin Waƙa. Duba da cewa kai yanzu ka zama shakundum kuma ka zama shagugar maya gugan ƙarfe wajen maƙiyanka. Sai dai maƙiyi ya kalle ka kuma ya ƙyale ka, babu yadda zai iya yi da kai. Tunda dai Allah Subhanahu Wata'ala shine nan ya yadda sama tafi ƙasa bisa. Duba da wannan kalamai da kuma waɗannan maganganu da wannan mutumin ya yi akan Naziru Sarkin Waƙa ɗin, Naziru Sarkin Waƙa ya sa a kawo mai wajen zama ya zauna, shi da Naziru Sarkin Waƙa suna fuskantar junansu. Gama wannan abu ke da wuya da ɗora shi social media ɗin, dama kai tsaye direct aka ɗora shi dandalin na TikTok, yayin da kuma an san cewa dandalin TikTok dandali ne wanda yake yanzu haka in dai kana so ka tallata wani al'amari ko kuma saƙo ya isa wajen inda kake so, to lalle babu shakka shine na farko wajen ganin cewa ya kai ma saƙon nan inda ake so. Duba da cewa yanzu haka yaro ƙarami ma wanda yau ka sai waya baka iya wayar ba, to za ka ga ka ce a buɗe ma TikTok. To wannan dalilin ne yasa yanzu ake amfani da wannan kafa ta sadarwa wato TikTok wajen ganin cewa an aika bayanai. To wannan al'amari ke da wuya da kuma wannan roƙo da aka gama Naziru Sarkin Waƙa, shikenan fa mutane suka gama cewa lallai babu shakka sun gano da wanda wannan mutumi yake. Kuma Naziru Sarkin Waƙa shi ya saka a wannan kirari da kuma wannan zambo da habaici a dangane da wannan lamura waɗanda suke ganin cewa na kusa-kusa da su suna masu zagon ƙasa kuma suna ƙiyayya a gare shi, da kuma waɗanda suke maƙiyansa ne, manyan maƙiyansa waɗanda yake ganin waɗansu sa'anninsa ne, waɗansu kuma ƙasa suke da shi amma kuma su ne mai zagon ƙasan. Sai mutane suke ta hasashe da kuma hangen da wanda ake wannan magana, ko kuma in ce da waɗanda ake wannan magana, yayin da abin yake nema ya tada husuma, yayin da mutane suke ta bi suna yin comment irin wanda suka ga dama na cewa lallai babu shakka Naziru Sarkin Waƙa fa karansa ya kai tseko, ga waɗanda suke ƙara zuga Naziru Sarkin Waƙa, ga waɗanda kuma suke cewa lallai babu shakka Naziru Sarkin Waƙa ya sa a yi wannan abu ne don dai kawai zuciyar waɗanda yake tare da su ta zugunzuma, da kuma waɗanda suke ganin kamar su ne mai hasada ko wani abu. To amma ka gane cewa ba kai kaɗai ne aka wa hasada ba da za ka sa a dinga zagin mutane ana gaya masu magana cewa kai wani ne. To kai ba kowa kowa ba ne, tunda Allah ne ya naɗa ka akan wannan lamari da kuma wannan turba da kake kai. Idan Allah Subhanahu Wata'ala ya so sai ya sauke ka, to kaga ko babu yadda za a yi ka ce kai wani gwaska ne ko kuma wani gwani. To baka da ta cewa kuma wanda yake gaya ma ɗin ma shi ma kawai ƙarya yake, maganganu ne irin wanda ake yi domin a samu kuɗi. Kamar yadda kai ma kake yi a waƙa, to shi yasa aka zo a nema waƙar baka babu kiɗa. To wannan kenan irin abubuwan da suke faruwa yanzu haka a dangane da wannan lamari na magana da wannan maroƙi ya zo yi, ko kuma mu ce na kusa da Naziru Sarkin Waƙar aka ɗora. Daidai dai an san cewa duniya dama akwai masu baki, kuma shi dama baki in an san abin da zai ya san abin da zai faɗa, to fa bai san abin da wani bakin kuma zai mayar masa ba. To yanzu dai haka wannan magana.
Tana nema ta tumbatsa, duba da cewa yanayin mutane da suka hau kan Naziru Sarkin Waƙa ɗin, waɗansu so, waɗansu kuma rahin su, waɗansu kuma suna gefe babu ruwansu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya iya mana kowane lamura. To mu irin su ne. To kuma masu sauraron mu na yau da kullum, ba mu san menene a cikin zuciyarku ba, muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Shin me za ku iya cewa dangane da Naziru Sarkin Waƙa da kuma sauran waɗanda suke